الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin Sahih Bukhari, muna cikin babu bad'ul wahyi, hadithi na biyu. Allah masa rahama ya ce haddathana Abdullah bin Yusuf قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. عبد الله بن يوسف شيني عبد الله بن يوسف التنيسي أبو محمد، الله يمسى رحمه، wanda Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi shine wanda yake ɗaya ne daga cikin ɗaliban Imam Malik, kuma shine wanda yake athbatun nasi fil Muwatta, shine wanda yafi kowa ruwayarsa ta muwadda ta kowa abin nan inganci. Shi yasa Imam al-Bukhari ya dogara da ita a ruwayar sahih nasa. Za ga idan zai rawaito hadisan muwadda yana rawaito su ne ta hanyar Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi alaihi rahmatullah. Qala ya ce qala akhbarana Malik, Malik shine Malik bin Anas Imam Darul Hijra, Allah masa rahama. An Hisham bin Urwa, Hisham ibn Urwa shine dan gidan Urwatu ibn Zubair. Hisham ibn Urwa hadisansa daga mutanen Madina hadisai ne ingantattu, amma hadisansa daga mutanen Iraq akwai matsaloli a ciki saboda ya ba da su ne a halin tafiya. A ba a karɓar su kai tsaye sai an yi tace an bi diddigi saboda akwai matsaloli a ciki. An Aisha, daga Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, an al-Harith bin Hisham radiyallahu anhu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Harith bin Hisham a nan shine dan uwan Abu Jahal ne. Dan uwan Abu Jahal ne. Abu Jahal sunansa Mughira ibn al-Harith ibn Hisham. Shi kuma wannan al-Harith ibn Hisham yana cikin masu tsananin ƙiyayya ga manzon Allah a farkon musulunci, kuma ya ci nasara, Allah ya taimake shi ya musulunta a yaƙin a Fatahu Makka. Allah ya daɗe shi. Nana Aisha bata halicci bad'ul wahyi ba, bata nan lokacin, amma ta ruwaito wannan ruwaya tace annal Harith bin Hisham, ko da ta jiyo daga Harith ibn Hisham ko daga waninsa, cewa al-Harith bin Hisham Allah ya daɗe shi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kaifa ya'tika al-wahyu, ta yaya wahayi yake zuwan ma? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ahyanan ya'tini mithla salsalatil jaras, wani lokacin yakan zo min misalin kamar ƙarar ƙararrawa. Wannan ishara ce daga yanayin ainihin sautin zuwan Jibril din. Wa huwa ashadduhu alai, wannan kuma shine mafi tsananin sa a garan, saboda manzo Allah na shan wahala matuƙa a irin wannan yanayin. Fayafsimu anni, ko mu ce fayufsamu anni, wato fayafsimu anni ko fayufsamu anni, wa qad wa'aytu anhu ma qala, sai ya rabu da ni. Idan fayafsimu anni ne ma'anarsa shine sai ya rabu da ni, idan fayufsamu anni ne ma'anarsa shine sai a yanke mini, ma'ana a yanke min wahayi din, a tsayar da wahayin daga garan. Wa qad wa'aytu anhu ma qala, alhalin na haddace daga gare shi shi mala'ika Jibrilu dukkan abin da ya faɗa. Wa ahyanan yatamathalu liyal malaku rajulan, wani lokacin kuma mala'ika yakan zo min da suran mutum, fa yukallimuni fa a'i ma yaqul, sai mun magana ni kuma sai in haddace abin da yake faɗi. Cikin wannan hadisi akwai dalili akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo Alqur'ani ne ta halin farkon, wato halin wahala din, sanda Jibrilu zai zo ya cakuɗa da manzon Allah ya hau jikinsa. To a wannan yanayin manzon Allah ya karɓo Alqur'ani gaba ɗaya. Amma ahyanan ya tamathalu liyal malaku rajulan, wannan a wannan halin manzon Allah ya karɓo wasu daga cikin ainihin wasu sunnoni, kamar hadisin bainama nahnu julusun inda rasulillahi aqbala alaina rajulun. Kaga a nan mala'ika Jibrilu ya zo musu da surar wani balaraban ƙauye, la ya'rifuhu min as-sahabati ahadun wa hakaza. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha take cewa wa laqad ra'aytuhu yanzilu alayhi alwahyu, na ga manzon Allah wahayi yana sauka akan sa fil yawmi shadidil bardi, a cikin wani yini mai tsananin sanyi, fa yafsimu anhu, sai a ainihin fa yufsamu anhu, sai a yanke a tsaida masa wahayin, a yanke wahayin. Wa inna jabinahu la yatafassadu araqa, alhalin kumatinsa sallallahu alaihi wasallam yana kwaranya da gumi saboda tsananin wahala ta karɓar wahayi daga mala'ika Jibrilu alaihi salam. Hadisi na uku, Allah masa rahama ya ce haddathana Yahya ibn Bukair. Yahya ibn Bukair shine Yahya ibn Abdullah ibn Bukair, Allah masa rahama. Ruwayoyin Yahya ibn Bukair daga Malik ruwayoyi ne da'ifai, akwai ikhtilati da kusakurai da yawa a ciki. Amma ruwayoyin da daga mutanen daga Al-Layth bin Sa'ad to ruwayoyi ne waɗanda suke masu kyau.
Ibn Adi yana cewa makocinsa ne, makocin Lais bin Sa'ad ne, ya haddace hadisansa sosai da sosai. Za mu ga cewa Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, idan ya ga ruwaya wacce take ta Yahya ibn Bukair daga mutanen Madina, to baya kafa hujja da ita a cikin usul, yana kawo ta ne a cikin al-mutaba'at, ash-shawahid da al-mutaba'at. Baya kafa hujja da ruwayar Yahya ibn Bukair daga Malik ko daga wani daga cikin mutanen Madina. A Bukhari baya kawo a usul, sai a mutaba'at. Amma idan daga mutanen Masara ne, Basra ne, a mutanen Misra ne, a isnadin Misriyun, to kuma Bukhari yana kafa hujja da shi a cikin usul, kamar yadda muke gani a nan. Haddathana Yahya ibn Bukair qala haddathana Layth. Al-Layth a nan shine Al-Layth ibn Sa'ad al-Misri. Kaga Layth ibn Sa'ad mutumin Misra ne, da haka isnadin Misriyun ne. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kafa hujja da hadisin Yahya ibn Bukair a nan a cikin usul, ba a cikin mutaba'at ba. قال حدثنا يحيى ابن بكير قال حدثنا الليث. الليث أنا شيني الليث بن سعد، الله masa rahama. Al-Layth bin Sa'ad imami ne babba daga cikin imaman musulunci, sa'a ne na su Yahya ibn Yahya abin nan Sufyan bin Uyayna da Sufyan al-Thawri da Imam Malik, duk ɗan ɗabaka ɗaya ne, sa'anni ne. Bal har ma Imam Shafi'i yana fifita Layth bin Sa'ad akan Malik. Ka duba girman Malik a wajen Shafi'i, malamin sa ne sosai, amma yake cewa al-Layth afqahu, Laythun afqahu min Malik, lakin ashabuhu ko lakin ashabuhu lam yaqumu alayhi. Layth bin Sa'ad ya fi Malik fiqhu, ya fi shi yawan ilimin fiqhu. Matsalar dai kawai da aka samu, shi Layth bin Sa'ad ɗalibansa ba su tsayu a kansa ba wajen tattara mazhabarsa da iliminsa, kamar yadda ɗaliban Malik suka yi preserving ɗin ruwayoyin Malik suka yaɗa su a duniya. A da haka Layth bin Sa'ad imami ne babba. Daga nan mutum zai gane kuskuren mutum ya inhisari wajen bin wata mazhaba a ce dole ita za a bi. Akwai wasu malaman da sa'annin wa'ancan a'immatul arba'a ne, kawai shahara ne ba su ba. Da haka ko da wani abu ya saba a'immatul arba'a, to za mu tafi tare da dalili ne, ba wai abin da su a'immatul arba'a suka yi ittifaqi akai ba, domin suna iya yin kuskure su duka hudun, wallahu a'lam. Qala haddathana al-Layth, amma ba ina nufin ai watsi da mazhabar su ba, ina nufin zaka iya ganin mas'ala sun yi ittifaqi akan ta, amma kuma a samu wani daga cikin imamai kamar irin su Layth bin Sa'ad ko Sufyan al-Thawri ko wani daga cikin su ya saba wa fatawarsu, kuma ya zama shi ke tare da sunna sama da su a wannan lokacin. قال حدثنا الليث عن عقيل. عقيل أنا شيني عقيل بن عقيل بن خالد الأيلي عليه رحمة الله. عقيل ɗaya ne daga cikin manya-manyan ɗaliban Ibn Shihab bin Zuhri. An Urwa ibn Zubair, daga Urwatu bin Zubair, an Aisha, daga Ummul Mu'minin Aisha. Urwatu ibn Zubair shine Urwa dan gidan Zubair dan Awwam, wanda an haife shi ya rasu a shekara ta 94 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗaya ne daga cikin waɗannan fuqaha sab'a. Har ma wani yana faɗi a cikin baiti yana cewa: idza qila man bil ilmi sab'atu abhurin ruwayatuhum laysat anil ilmi kharija, faqul Ubaidullah, Urwatu, Qasimu, Sa'idun, Abubakar, Sulaimanu, Kharija. Waɗannan su ne fuqaha sab'a. Daga cikin su akwai wa Urwatu ibn Zubair ibn al-Awwam, Allah ya kara masa, Allah ya daɗe shi. Daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya daɗe ita, take cewa awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, Allah ya daɗe ita, ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taba aura budurwa. Annabi ya aure ta tana da shekara 9, shida ya tare da ita tana da shekara 9, ya rasu tana da shekaru 18, ta bar duniya tana da shekaru 64 idan ban manta ba. Take cewa awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-naw. Farkon abin da aka fara yi wa manzon Allah wahayi shine mafarki na gaskiya a cikin bacci. Fa kana la yara ru'yan, baya gani, ya kasance baya ganin wani mafarki, illa ja'at mithlu falaqi subhi, face mafarkin ya kasance kamar wayewar gari. Thumma hubbiba ilayhi al-khala'u, sannan aka soyan masa da yin khalwa, wato fita bayan gari yayi ibada. Wa kana yakhlu bi ghari Hira, ya kasance yana yin khalwa, yana keɓancewa ya bauta a kogon Hira. Fa yatahannathu fihi, sai yayi bauta a cikin sa. At-tahannuth a nan at-tafa'ul ne min al-hanath da min al-hinth, at-tafa'ul ne min al-hinth, ma'ana at-takhallus min al-hinth. At-tafa'ul bi ma'ana at-takhallus, domin sigar tafa'ala a larabci takan zo wani lokacin da ma'anar takhallus, wani lokacin takan zo da ma'anar tadakhul, mutum ya shiga cikin wani abu, kamar a ce takharrasa ai tadakhala fi hadha, khada fihi. Amma in an ce tahannasa ana ai takhallasa, daga kamar takhalla ne, wato mutum ya rabu da abu. Daga tafa'ul takhallus ne na daga at-tahannuth, wato at-tahannuth daga at-takhallus ne min al-hinth. In an ce al-hinth ana nufin zunubi, kamar da Allah ya ce wa innahum kanu yasiruna ala al-hinth al-azim, Kaga ai adh-dhunubil azima. Kaga a nan ya tahannathu ay yatakhallasu min al-hinth, yana kuɓuta daga zunubi. To a ɗabi'a in sun ce tahannatha fulanun, ana nufin ya bar gurin sabo, ya bar gurin da yake da haniya, ya koma na guri yana ibada. Shi yasa Nana Aisha ta fasara ta cewa huwa ta'abbudul layali zawatil adad. Duk da yake suna cewa wannan ba magana Nana Aisha bace, wa huwa ta'abbud magana Zuhuri ce, wannan mudrajul isnad, mudrajul matan ne. Al-Imam Az-Zuhri shi ya fassara wannan at-tahannuth din da huwa ta'abbudul layali zawatil adad. Wannan tahannuth din ana nufin yana bauta a wasu darare masu yawa qabla an yanzi'a ila ahli. Wannan dararen su ne goman ƙarshe na Ramadan kamar yadda tarihi ya nuna. Qabla an yanzi'a ila ahlihi, kafin ya koma zuwa ga iyalansa, wa yatazawwadu lidhalik, ya yi guzi, yakan yi guziri domin haka. Thumma yarji'u ila Khadijata, sannan ya koma zuwa ga Khadija, fa yatazawwadu limithliha, ya ƙaro wani guzirin makamancin haka, hatta ja'ahu alhaq, har sai da gaskiya ta zo masa, dan a ishara da cewa wahayin nan gaskiya ne. Alhaqu a nan ana nufin mala'ika Jibrilu, domin mala'ika gaskiya ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa huwa fi ghari Hira, alhalin manzon Allah yana cikin kogon Hira, fa ja'ahu almalak. Ko dai alhaqu a can ana nufin wahayi ko ana nufin Jibrilu, amma na fi gamsuwa na mafasar alhaqu da cewa wahayi ake nufi, domin an ce fa ja'ahu almalak, kaga ana almalak ana nufin Jibrilu. Fa qala, sai ce iqra, kai karatu. Qala, manzon Allah ya ce ma ana bi qari, inni ba mai karatu ba ne, ma'ana ban iya ba. Qala, ya ce fa akhadhani fa ghattani, sai ya kama ni ya matse ni, hatta balagha minni aljahda, har sai da ya kai ni matakar wahala, ko kuma hatta thumma arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala iqra, ya ce da ni ikaratu. Qultu, nace ma ana bi qari'in, ban iya karatu ba. Fa akhadhani fa ghattani thaniya, sai kama ni ya ƙara matse ni karo na biyu, hatta balagha minni aljahda, har sai da ya kai ni matsananin wahala. Thumma arsalani, sannan ya sako ni. Fa qala, ya ce iqra, kai karatu. Fa qultu ma ana bi qari, nace ban iya karatu ba. Fa akhadhani fa ghattani thalitha, ya ƙara ɗauko ni ya matse ni karo na uku. Thumma arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, sannan ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, kuma ya halicci mutum daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram, kai karatu kuma Ubangijinka al-akram shine mafi girma. Wannan su ne ayoyin da Jibril ya sakawa da manzon Allah a wannan lokacin. Faraja abiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya jifu fu'adu, sai manzon Allah ya dawo zuciyarsa tana raurawa, tana a tsorace, zuciyarsa tana raurawa. Fa dakhala ala Khadija, sai ya shiga wajen Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Fa qala, ya ce mata zammiluni zammiluni, ku lallabe ni, ku lallabe ni. Fa zammaluhu, sai suka ta lallabe shi Nana Khadija da zananta ko da mayafi, hatta zahaba anhu ar-raw'u, har sai da tsoro ya tafi daga gare shi. Fa qala li Khadija, sannan ya ce da Nana Khadija, wa akhbaraha al-khabar, ya kwashe labari gaba ɗaya bata, ya ce mata laqad khashitu ala nafsi, ina ji wa kaina tsoro kada wani abu ya samu na hauka ko shedanu ko wani abu makamancin haka. Fa qalat Khadija, sai Nana Khadija tace da shi kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, a'a wallahi Allah ba zai kunyata ka ba har abada, innaka la tasilur rahim, lalle ne kai kana sadar da zumunci. Ta faɗi dalilin da yasa Allah ba zai kunyata shi ba, domin wanda yake waɗannan ayyukan sunna ce ta Allah, baya kunyata masu kyawun ɗabi'u. Innaka la tasilur rahim, lalle kana sadar da zumunci, wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyin mai ƙaramin ƙarfi, kamar da Allah ya ce kallan ala maula, wanda yake ba shi ya iya yin komai sai da a masa. Wa taksibul ma'dum, kana tarawa mara akwai. Ko dai al ma'dum ana nufin ma'dumul mal, ko kuma ana nufin ma'dumul aqal. Idan ma'adumul mal ne, abin da ake nufi da taksibul ma'adum, kana tattarawa wato wanda yake bashi da kuɗi ka tara mai kuɗi ka azurta shi. Idan kuma ma'adumul aqal ne, kana koyawa mahaukaci hankali, wanda bashi da hankali ka koya masa hankali. Ko kuma a nan al ma'adum ana nufin ma'adumul makhariq, ma'adumul makarimul akhlaq, wato kana zuwa da wasu ɗabi'u da da babu su, wasu ɗabi'u kyawawa wanda mutane ma babu su, ba su da su, kai kuma kake koya musu wannan ɗabi'u ɗin, ko kuma kake zuwa da su mutane suke gani wanda da ba su san su ba. Wa tuqri daifa, kuma kana ainihin wato girmama bako. Wa taqri daifa, kuma kana girmama bako. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma kana taimakon duk abin da yake san so mun gaskiya ne, da abin da ya shafi gaskiya kana shiga kai ruwa kai tsaki har sai ka tabbatar da gaskiya a ciki. Fantalaqat bihi Khadijatu, sayna na Khadija ta tafi da shi sallallahu alaihi wasallam, hatta atat bihi Waraqata bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza ibn ammi Khadija, ta kai shi wajen Waraka bin Nawfal. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliyya, mutum ne da ya taba zama Kirista a lokacin jahiliyya, ya shiga addinin Annabi Isa kafin zuwan addinin Musulunci, shine haƙiƙanin addini. Wa kana yaktubu al-kitab al-ibrani, ya kasance kan yi rubutu da yaren Ibraniya. Wa yaktubu min al-injila bi ibraniya ma sha Allahu an yaktub, yana rubuta Bible, littafin Injila, Da yaren Ibraniya gurgurdan yadda ya so, yaren Hebrew. Wa kana shaykhan kabiran qad ami, ya kasance tsoho ne tukub, ya riga ya tsufa. Wa qalat lahu Khadija, Nana Khadija tace da shi, yabna ammi isma min ibn akhik, ya kai dan kawuna, ka saurari dan uwan uwan kai gaya ba. Fa qala Waraqa, sai Waraqa ya ce da manzon Allah, yabna akhi ma za tara, ya kai dan uwana, me kake gani? Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a, sai manzon Allah ya labarta mai labarin abin da yake gani. Bayan Waraqa ya ji haka, fa qala lahu Waraqa, sai Waraqa ya ce da manzon Allah, hadha an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa, wannan ai shine wannan abokin sirri ne, wato mala'ika ne abokin sirri wanda Allah ya saukar akan Annabi Musa. Ya laitani fiha jaza'a, ina ma a ce ni a lokacin ina matashi. Laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuk, ina ma ina raye lokacin da mutanen ka za su kore, za su fitar da kai daga garinku. Sai mamaki ya lulluɓe manzon Allah, domin ya san ƙaunar da ake nuna mai, yanzu kuma an ce za a fitar da shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aw mukhrijiyahum, sai manzon Allah ya ce, shin su masu fitar da ni ne su koran dama za su yi haka? Qala na'am, sai Waraka ya ce eh. Lam ya'ti rajulun qattun bimithli ma ji'ta bihi illa audi, wani mutum da dai bai taba zuwa da irin abin da ka zo da shi ba face an yi adawa da shi. Wa in yudrikuni yawmuka ansuruka nasran mu'azzaran, kuma idan ranar ka ta risken lokacin da za a kore ka, sanda za ka zo ka yada da'awarka, to zan taimake ka nasran mu'azzaran, taimako wanda yake mai ƙarfi. Thumma lam yanshab Waraqatu, sannan Waraka bai jima ba, an tofiya, ya mutu a wa fatar wahayu, kuma sai ya zama na cewa wahayi ya yanke daga lokacin, an samu fatara ta wahayi. A cikin wannan hadisin akwai dalili akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo hadisi Qur'ani ne daga Jibrilu a hali mai tsanani, kamar da hadisin da ya gabata, hadisin Al-Harith bin Hisham, ya nuna. Cikin halin wahala manzon Allah ya karbo Al-Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma manzon Allah ya isa mana da shi cikin sauƙi. Muna karanta shi, amma kuma tare da haka muke wasa da karatun. Allah Ubangiji kake yashe mu. Sannan a cikin wannan hadisi akwai ishara da me? Akwai ishara da cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kasance mai ibada tun kafin wahayi ya zo masa. Ya kasance yana kan gaskiya sallallahu alaihi wasallam tun kafin me wahayi ya zo masa sallallahu alaihi wasallam. Da dai wasu fa'idoji masu yawa wanda ambatan su a nan zai tsawaita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfana da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu hada darasi na gaba.